أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da mutum ya ɗan samu canji sai ya ƙaro, da ya samu canji ya ƙaro, da ya ga sun tara 'ya'ya da yawa, ba makaranta, ba ilimi, ba kula da lafiyarsu, ba kula da tarbiyyarsu, sai ya tattara kayansa ya gudu. Sai a zubo su kan titi a cewa sun zo bara. In ka zo ka ce a daina baran nan ta kan titi, sai a ce za ka hana karatun Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani a makarantu ake, ba a kan titi ba. Makaranta ba abinci, ba sutura, ba magani, ba bargo, ba gurin kwana, ba ruwa, ba ban ɗaki, a kan shara, a kan juji. Wannan kun girmama Ƙur'ani? Su da haka akwai bambanci tsakanin karatun Ƙur'ani da bara. Karatun Ƙur'ani, student wanda ya tafi makaranta ya koyi Ƙur'ani shine student, wanda aka bar shi akan titi shine mai bara. Yau baran nan ta zama sana'a. Akwai wata aka buge ta ta faɗi, wata mai bara da aka zo aka duba nan tsakaninta, 165,000 aka samu a cikin ƙugunta. Ana taɓa nan tana a'a banda nan, ana ɗaga ta tana banda nan, ashe kuɗi ne a gurin. An ɗauka rauni ne, ashe kuɗi ne. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya kawo gwamnan Katsina mai kishi, mai son ci gaba, wanda za ku gaishe shi taron ku ya aje komai ya zo. Irin su muke so su zama su ne gwamnoni, su ji mu, mu ji su, mu gaya musu saurara, su aikata, mai farin ciki. Irin waɗannan gwamnoni muke so su yi mana yawa a Najeriya, wanda suka damu da al'umma, za su zo cikinku, su gan ku, su ji damuwarku, su ɗauki mataki. In ana irin wannan, ai za a shikenan, shugabanci ya yi kyau kenan. Saboda haka mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Wannan ƙungiya ta Usra da sauran ƙungiyoyi da suke taimaka harka aure, kun tura min abubuwan su, na ga wallahi suna yin tsari masu kyau wajen ba da shawarwari, har ma suna dudduba me yake kawo mutuwa aure, me yafi kawo mutuwa aure. Mu kan muna da wannan binciken da muke, me yafi kawo mutuwa aure, me yasa mutuwa aure ta yawa a duniya? Dan ba iya Najeriya bane. Yanzu America da muka yi bincike ta fi ko ina yawan bazawara. Duk duniya ba ƙasar da ta fi Amurka yawan bazawara. Kun san dalili? Kai searching ka gani. Su kuma auren suka tsadanta, suka tsadanta, suka tsadanta shi, ya yi tsada da yawa. In za ka yi aure a Amurka sai kun je kotu gaban alkali, an duba nawa ka mallaka, nawa ta mallaka, wa zai biya kuɗi, sai kun yi joint account, sai an yi wata yarjejeniya, in kun rabu za a raba dukiyar ka ba ta rabi. Sai mu ce ga to me dalili? In karuwanci za a yi, duk ba buƙatar waɗannan abubuwa. Sai suka daina yin auren. Saudiya suna da zaurawa tili. Kun san su ko matsalarsu? Tsada da ƙabilanci. Sai ka ga budurwa ta kai shekara 50, 60 ba ta yi auren fari ba. Masar suna da matsala ta mutuwa aure. Wani report da muka duba, a shekara 2 an kai ƙara aure 12,000 kotu, an yi nasarar sulhunta wajen 7,000, ragowar ya mutu. Muka duba dalilan guda 11. Wasu kul'i suka zo a yi musu, sun gaji da maza, sun gaji da wahalar mazan, sun zo a yi musu kul'i. Wasu kuma mazan aka ɗaure, suka zo a sallame su. Wasu kuma mazan ne suka gudu, wasu kuma tsiyacewa suka yi, wasu kuma rashin lafiya ne na maza sun kasa gamsar da su, wasu kuma ga dalilai nan, wasu dalilan duka, wasu dalilan rashin kimantawa, wani dalilin rashin lafiya. Duk ga su nan an faɗi dalilan kowanne da percentage ɗin adadin auren da ya mutu sakamakon haka. To ya kamata a ce abinda mai gabatar wannan ya faɗa cewa mu dinga samun certificate na yin aure da kuma certificate na divorce. In an rabu shi ma a samu certificate ɗin dalilin da ya sa auren ya mutu da dalilin sa aka yi shi. Waɗannan certificate guda shida ya kamata a ce kowane mutum yana da su. Na farko, na haihuwa. Ya kamata mu san waɗanda muke haihuwa nawa ne. Yanzu mai girma gwamna yana son ya budget akan ruwa, akan wuta, akan kaza. In bai san yawan mutanen Katsina ba, ba zai iya yin budget ɗin abin da zai ishe su ba. Kenan sai ka san nawa ake haihuwan maka a jihar ka duk shekara, mutum nawa suke karuwa. In ka tashi budget ka duba na ilimi, na ruwa, na wuta, na abinci, na kaza, na gidaje da sauransu, saboda yawan al'ummar da take karuwa. To mu kawai muna ta karuwa da ka, ba mu san nawa ake haihuwa, mu san nawa ne suke mutuwa. Su da yin certificate ɗin haihuwa a tilasta mutane su dinga yi don a san nawa muke haihuwa. Na biyu, in an zo aure a ba da, sai ka kawo certificate ɗin lafiya kafin a ɗaura maka aure, kuma a baka na auren. Sannan aure zai mutu, a zo a zauna a gaban malamai ka faɗi dalilin mutuwar. Wannan ya sa mun iya gano aure da yawa in an shiga baya mutuwa, saboda wani baya jin maganar iyayensa Baya jin magana iyayenta. Amma idan an kawo malamai aka ce, to kana so ka sake ta? Eh, to yi mana bayani. Ke kina so a sake ki? Eh, yi mana bayani. Wani sai ka ga tanan an gano dalilin da zai sa a hana auren ya mutu. Saboda haka in akwa ya mutu, to a bashi shaida na cewa auren nan ya mutu. Sannan in an yi mutuwa, shi ma a dinga ba da certificate ɗin mutuwa, domin mu san an haifi mutum 1000, mutum 100 sun rasu. Kaga muna da ragowan ƙarin mutum 900 a shekarar nan. In an tashi baje za a sa su a ciki. Don haka in ka je kana da na lafiya, kana da na aure, kana da na haihuwa, kana da na mutuwa, kana da na, to waɗannan abubuwan zai sa gwamnati ta dinga lissafa abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma domin ɗaukan mataki. Saboda haka muna fata Allah ya yi wa iyalai albarka. Aure yana da muhimmanci kuma ya kamata a yi shi, kuma a sauƙaƙa wajen yin sa, ka a tsananta, amma fa a ba da dokokin da za su sa ya daina mutuwa ba gaira ba dalili. Yanzu akwai wani mutum da aka kawo mana shi, aurensa 16, kuma 16 nan kowace tana da ɗa, kuma 'ya'yan nan duk baya ɗaukar nauyinsu. Ko a satin nan 'yan Hizba suna jina, wasu yara sun zo guda uku, suka ce babansu yana Maiduguri. Sai muka ce, to ku ya kamar ku daban-daban? Sai wannan ta ce, ai ni babana babata daban. Ɗayan ma ya ce ni ma babata daban. Ɗayan ma ya ce ni ma babata. Suka ce to akwai wasu kuma. Da ya je can ya aure aure ɗaya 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 ɗaya, wasu ‘ya'ya biyu ya gama da can, sai kuma ya dawo nan Kano ya zauna, kuma ya rufe wancan chapter. Shine suka samu labari yanzu an zo neman auren su ya ce ina ubanku. Shine suka biyo shi. Na ce a bani lambarsa, na kira shi, na ce ka zo ina neman ka. Me ya faru? Na ce ‘ya'yanka ɗin nan da ka baro a jiha kaza su ne suka zo suna neman ka. Na ce a nemo min kai, kuma baka zo ba sai na nemo ka duk inda kake, ka zo kai musu bayani kai ne babansu, ka ci gaba da ɗaukar nauyinsu, kuma wasu za su yi aure a zo a nemi aurensu a gurinka. Haka fa aka ban matan. So da ba dokar da za ta tilasta shi ya ɗauki nauyin 'ya'yansa, ba dokar da za ta tilasta shi ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa da iliminsu da lafiyarsu. An bawa mata. Shi za ka ga mata suna ta sana'a, ka ga ba kuɗin. Yanzu wani mugun da ya leƙa ya ga 100,000 a hannun matarsa, wala ya daina ba da kuɗin cefane sai an cinye su. Baya son ya ganta da kuɗi. Mata suna ta sana'a, suna aiki, amma kuma an saka musu nauyin gida. Za ga ita take biyan kuɗin makaranta, ita take biyan harkar lafiya, ita take yin cefane a gidan. Wani shi ma zama yake sai an yi tuwon fa ya ce a ji a ɗauko masa nasa tuwon. In ce magana ya ce fita daga gidana. A kun san wata shari'a da na ɗina wacce aka yi ta faɗa ɗin nan, wanda sai da suka shekara 33 sai zo ya ce mata wai ta fita. Ga fa 'ya'ya ta haɗa dakaru runduna guda, ta ce ba za a fita ba. Ya ce sai ta fita. Sai ta ce ‘ya'yansa, wai me kuke jira ne? Malam, sai suka ɗauki uban nan, kafin ka ce mai sun dare shi a waje. To shi da ya zo ya ce mana ‘ya'yansa sun masa rashin mutunci da goyon bayan babarsu. Muka ce me ya faru? Ya ce wacce ta suka fito da shi waje. Na ce to kai me ya faru? Ya ce ca ne ta fita. Na ce su kuma suka fidda kai ba? Na ce to wacce ta tara bataliya irin wannan, aka rama kalla a bita a hankali. Wulaƙanta mace, dukanta a gaban 'ya'yanta, zaginta a gaban 'ya'yanta, riƙewa suke yi. Ko ka koya musu zagin ko kuma su kare mata. Na ce yanzu kai ku zauna shekara 33 da ita, yanzu ka ce ta tafi, ina za ta? Iyayenta sun mutu, danginsu sun mutu, yan uwanta sun mutu, bata san kowa a duniyar nan ba sai kai, sai 'ya'yanta, sai mutanen unguwan nan. Da zo da haka wannan gida nata ne, aka rama kalla. Kai ya kamata ka fita. Eh, kai ya kamata ka yaji, kai ma din bai kamata ka fita ba, amma in dai sai ɗaya ya fita, to kai ya kamata ka fita, domin kai kaɗai za ka fita. Ita kuma da bataliya za ta fita, kuma bataliyan nan taka ce. Ko 'ya'yan da ta haifa maka ai ta ci albarkacin akalla a bata ɗaki ɗaya. Na ce baka ga aikin gwamnati ba, in mutum ya yi shekara 35 yana yi sai a bashi fansho, a bashi garatu. To yanzu kai ina fanshonta, ina garatutunta na shekara 30 tana ma girki, shekara 30 tana dafa ma ruwan wanka, shekara 30 tana kula da bakinka, shekara 30 kullum tana maka tuwo sau biyu ko sau uku, uku uku sau 365 sau 33. Ta da kawai a daidaita. Yanzu ku 'ya'ya ku bashi haƙuri, na ɗauko shi da kuka jeho shi waje. Suka ce baba ya haƙuri. Na ce kai kuma sai kai haƙurin jeho ka da aka yi waje.
Kuma kai ma ka bata haƙuri da kace ta fita. Saboda haka a haƙura dai da uban da 'ya'yan duk dai ku ne. Saboda haka ai haƙuri a koma, shi da aka haƙuri aka koma. Kun ga abu yayi kyau ko? Da an bari ya kore ta ko sun kore shi, matsala za a samu. Saboda haka muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Kafin na rufe program ina zan yi tambayoyi guda guda uku. Kowace tambaya zan ba ta littafi guda ɗaya. Wannan littafi laccoci ne da ne akan aure, wani ɗalibi ya rubuta, Kimiyyar Zaman Aure, juzu'i na ɗaya. So zan yi tambayoyi guda uku, wacce ta amsa zan ba ta littafi guda ɗaya, kuma zan mata addu'a Allah ya mata albarka. Tambaya ta farko: namiji kafin a bashi aure, na ce a bincika abubuwa guda shida, sai ya cika su za a bashi aure. Wace ce ta riƙe waɗannan abubuwan guda shida? Wace ce ta riƙe? Malam, kai za ka nuna wacce za ta, dan na ga hannun ya yawa, ko san sun riƙe da yawa. Wa kake ganin za a nuna? Kai zaɓo da kanka. Ina take? A ta gani? To taso ki zo, ki zo nan gaba. Ki zo nan gaba da sauri. Wacce malam ya nuna? Wace mai kalar hijabinta za ka faɗa? Green, mai green ɗin hijabi, ga ta nan. Ita ce ta fara ɗaga hannu, malam ya hango ta. Ki faɗa mana abubuwa guda shidan nan. Bismillah.
To, bismillah.
Na'am?
Ta kasa magana.
Kin kasa magana? Ta kasa, baiwa Allah. Na farko?
Riƙe amana.
Na? To, na biyu, na biyu?
Tsafta.
A'a, namiji in ya zo neman aure gidanka, kakka ba shi aure sai ka bincika abu shida yana da su kafin ka ba shi aure. Na farko, sana'arsa. Na biyu, addininsa. Na uku, halayyarsa. Kin kusa. Na huɗu?
Asalin shi ne asalin shi.
Mai asalinsa. Allahu akbar. Na biyar?
Tarbiyyar shi.
Kin faɗi tarbiyya.
Yana wani ya sana'a shi.
Kin faɗi sana'arsa. Ko in taimaka miki da ɗayan? A kai shi asibiti a tabbatar da lafiyarsa. Allahu akbar. To ga littafi kuma, Allah miki albarka. Kina karatu? Awa, kin gama secondary school ko kina yi? Mai yawa mai girma gwamna ya sa ki cikin 'ya'yansa da zai tura makaranta. Mai girma gwamna ne zai miƙa miki wannan. Tambaya ta biyu a gurguje. Now. Okay. To, saboda haka. Masha Allah, masha Allah. To, alhamdulillah, mai girma gwamna yana da uzuri, dole mu sake shi tunda aikin gwamnati aiki ne mai faɗi, mai yawa. So, ragowar sai ku yi haƙuri, insha Allahu zan bayar da kwafi na waɗannan littattafai, kuma zan aiko da tambayoyin. Wannan ƙungiya ta Usra za ta shirya waɗannan tambayoyi. Zan aiko kwafi 50. In ya so za a yi tambayoyi a makarantarsu ko a cibiyarsu. In ya so kowa ya ci a bashi wannan. Zan aiko da tambayar, zan kuma haɗo da amsar. In aka amsa sai a bayar, kuma sai a kaiwa mai girma gwamna sunayen waɗanda suka amsa waɗannan tambayoyi. Insha Allahu za ku ga abin da zai musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media.